Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma musulmai ta duniya baki ɗaya, muna gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu a yau za mu yi bayani ne a kanmu baki ɗaya. Ina nufi tun daga himlu har ya zuwa hutu. Mafi yawan lokaci abubuwa suna faruwa, to mutum sai ya yi tunanin ma ya aka yi, daga ina wannan alkhairin ya fara ko daga ina wannan sharrin ya fara. Ko kuma a'a, wannan abun yana tare da ni ne dama, ko kuma daga bayan nan ya same ni. Ko kuma wane alkhairi ne a gare ni ko kuma ba alkhairi ba ne. Duk da dai karatun yana da zurfi, to amma dai za a kawo shi kaɗan kaɗan insha Allahu rabbi. To in Allah ya yarda, yau ma ga mu tafe da wani ɓangare daga ciki insha Allah. Idan muka ce yanzu da farko za a ce himlu. Himlu mafi yawa daga cikinsu an sani suna fama da aljanu, aljanunsu kuma mai ƙarfi ne. Sai kuma abin da ya shafi sauru. Sauru yana tare da rauhani, amma rauhanin shi ba wani mai shiga hulɗar jama'a ba ne, wanda yake tare da shi mafi yawa ba ruwansa, irin kamar ana zaman lafiya, ban shiga harkarka ba kar ka shiga tawa. Kuma suna da aljani mai rauni. To irin wannan ne, Allah ya kiyaye, idan suka samu masu hassasa aljanin, sai ya zama kuma yana ba su wahala ko yana tattaɓa al'amuransu. Amma mafi yawa sauro in rauhaninsu yana kusa da su, za ka gansu a cikin rufin asiri da godiyar Allah. Su kuma himlu, in ɗan dawo baya, in ba su yi dace ba, kasancewar aljaninsu mai ƙarfi ne sosai, sai su ta shan gwagwarmaya a rayuwa. Su yi kamar za su miƙe su faɗi, to saboda me? Shi da kanshi aljanin nasu yana so ya gansu suna shan wahala ko kuma da sauransu. Suna da rauhani amma ba mazauni ba ne, shi ya sa ko maganarsa ma ba a cika yi ba. Sai kuma Jauza'u, wanda shi ne na uku a jerin burjai, kuma hawa'i ne shi ma, shi ma yana da ruhani. Ruhanin shi mai rauni ne, aljaninsa mai rauni ne, to shi ya sa mafi yawa daga cikinsu suna yin abu a kusan daidai da zaɓinsu, daidai da niyyarsu, haka suke yi. To su ma suna shan gwagwarmaya a rayuwa da faɗi tashi. Mafi yawa ruhaninsu yana ƙoƙarin ya sanar da su wani abu da yake faruwa, ko a mafarki ko a zahiri, ga su idonsu biyu, kana fara abu kawai kallon ka za su yi. Sun riga sun fahimci inda ka dosa, sai dai ko su ma zuru su ƙarasa ji, ko kuma abin yana musu daɗi, ko kuma suna so su ga ina ka dosa. In aljanin ne kuma yake tare da su, to za su yi ta haɗuwa da imtihani, amma cikin hukuncin Ubangiji suna tsallake matsaloli su ma. Sai surɗan, wanda shi ma ma'i ne, kuma shi yana da aljani mafi yawa. Aljaninsa yana son ya ga me surɗan sun kasance, ko malamai ko wanda ba ruwanka, wanda kawai sun zo duniya domin ibada, to su zauna kawai a ɓangaren ibada. Shi ya sa mafi yawa wasu za ka ga surɗan ne, amma nema ma yana musu wahala. Suna faɗi tashi, suna so su ga suna samun abu kamar kowa, amma sai ka ga abin yana gwara su. Wasu ma sai ka ga sun daɗe ba su yi aure ba, kasancewar ba hali. Saboda me? Shi ruhaninsu ba haɗin kai yake ba su gurin su tara duniya ba, domin gani yake in suka samu wani kuɗi ko wani kadara zai shagalantar da su gurin ibada. Kaɗan ne daga cikinsu wanda Allah yake tseratar da su kuma su samu abin alkhairi kuma su zauna lafiya. Sai kuma uzdu. Uzdu kamar yadda muka sani shi ma nari ne, kuma yana tattare da aljani. Yana tare da aljani, yana tare da ruhani, sai dai aljaninsa ya fi ruhaninsa ƙarfi. Sai kuma a sumbula. Sumbula turabi ne, kuma yana tare da ruhani. Ruhanin nan nashi raunanna ne, kamar misali a ce ba shi da wani ƙarfi, Kuma shi ba rago ba ne. Bai cika shiga harkar bata shafe shi ba. Aljani yana yawan bibiyar mai shi, to in aljani ya bibiyi Sumbula, to ruhanin ma matsawa yake ya bashi waje, wato ya ci karensa ba babbaka. Allah ya rufa asiri. Sai Mizanu. Mizanu kamar yadda muka sani hawa'ai ne, kuma su a halittarsu suna da aljani mai ƙarfi ko ma sarki, kuma suna da ruhani mai ƙarfi mai cikakken iko shi ma. To saboda haka wasu daga cikin mizani za a ga suna da ɗabi'u biyu. In ɓangaren shegantaka ne sun iya, in ɓangaren neman ilimi ne ko kuma yin abin Allah za ka ɗauka kamar sun fi kowa sani a duniya. Saboda in abin Allah ne ya shige su, to za su kama kansu sosai, salihai sosai. In kuma shaiɗanci ne, to nan ma ba a baya suke ba. Kuma za ka same su dai suna abu kala biyu. Shi yasa ake cewa wasu daga cikinsu ba su da abun nan tsaida magana, su yi ta canje-canje, kamar in yi kaza kamar in bar kaza da sauran. Kuma kasancewar sarakuna ke tare da su, za ku same su ba sa da buƙatar wani aiki, musamman aikin wahala, sai dai in ya zama musu dole. Sai kuma Aƙarabu. Aƙarabu yana tare da aljani ne, yana tare da aljani, shi yasa shi a rayuwar shi yana faɗi tashi. Kafin Allah Ubangiji, in Allah ya taimake shi kuma da ƙarfin addu'a da taimakon Allah ya samu ruhanin shi a kusa, to sai kuma ka ga ya haye, abubuwa sun mai daidai. Sai Ƙausu. Ƙausu yana da aljani mai rauni, yana da ruhani mai taimako, sai dai ba mazauni ba ne. Sai Jadayu. Jadayu yana da aljani mai ƙarfi, yana da ruhani mai rauni. Sai kuma Dalwu yana da ruhani mai ƙarfi, yana da aljani mai rauni. Sai kuma Hutu. Hutu yana da aljani mai ƙarfi, yana da ruhani tsaka-tsakiya. To wannan shi ne dai a taƙaice. Kuma kamar yadda muka sani, Himlu nari ne, Sauru turabi ne, Jauza'u hawa'i ne, Surɗan ma'i ne, Uzdu nari ne, Sumbula turabi ne, Mizanu hawa'i ne, Aƙarabu ma'i ne, Ƙausu nari ne, Jadayu turabi ne, Dalu hawa'i ne, Hutu nari ne. To wannan kenan insha Allah. Sai kuma kamar yadda muka sani akwai waɗanda za mu ga kana son su daga ganin farko ma, wani kuma a'a muryar shi za ka ji, a'a wani kallonsa za ka yi ko da a hoto ne, wani kuma labarin shi ma za a baka, wani a hanya kuka haɗu, wani kuma wani abu ne kawai ya haɗa, ko labarin ƙawan ƙawa ko abokin aboki, kawai ka ji wanen nan ya ma, in jininka ya haɗu da shi. To akwai dalilai, saboda mun sani komai akwai abin da yadda Allah ya shirya shi. To a haɗuwar ruhaniya wanda jininsu ya fi haɗuwa mafi yawa, idan za a ankara a yi nazari a kai a gani. Insha Allah ka ga kamar Himlu, Himlu yana son Sumbula. Duk da Sumbula cewa gidan rashin lafiyarsa ne, amma yana son Sumbula. Kuma yana son Ƙausu, Ƙausu kuma daman gidan tafiye-tafiyen shi ne da alkhairi. Kuma yana son Surɗan, Surɗan kuma gidan iyayensa ne. Yana son Hutu, duk da cewa Hutu gidan maƙiyansa ne, amma kuma yana son sa. To shi ne kamar a ce wannan ƙaddara ce, wannan shi yasa za a ga idan ka haɗu da wani kana son shi, sai ya zama alkhairi a gare ka, wani kuma ya zama sharri a gare ka. To Allah ka haɗa mu da alkhairi. Kuma ba ina nufin duk wani Hutu a'a maƙiyinka ba ne, amma haka dai wannan karatun yake. Duk wani Hutu da Sumbula, a'a ita Sumbula gidan rashin lafiyar Himlu ne, kuma Hutu gidan maƙiyan Hutu ne, Himlu ne afwan. To amma fa a sani a hakan kun sani addu'a tana canja ƙaddara, a hakan sai ka haɗu da Himlun, Sumbulan ko Hutun.
Kuma a zauna lafiya saboda me? Akwai wanda jininka zai haɗu da shi, kai ma naka ya haɗu, nashi ya haɗu da naka. Allah ya sa mu dace. Sai kuma Sauru. Sauru yana son Sumbula, Sumbula kuma gidan yaransa ne. Yana son Jauza'u, Jauza'u gidan kuɗinsa ne. Yana son Himlu, Himlu gidan maƙiyansa ne. Yana son Aƙarabu, Aƙarabu kuma gidan abun nan ɗin shi ne, gidan aurensa ne. To na'am, sai kuma Jauza'u. Jauza'u yana son Sauru, duk da cewa Sauru gidan mahassadansa ne da maƙiya. Yana son Surɗan, Surɗan kuma gidan kuɗinsa ne. Yana son Mizanu, Mizanu gidan yaransa ne. Yana son Uzdu, Uzdu gidan ‘'yan uwansa ne. Sai kuma Surɗan. Surɗan yana son Jauza'a, Jauza'a kuma gidan mahassadansa ne da maƙiya. Yana son Aƙarabu, Aƙarabu gidan yaransa ne. Yana son Jadayu, Jadayu gidan aurensa ne. Yana son Himlu, Himlu gidan tafiye-tafiyensa ne. Na'am, sai kuma Uzdu. Uzdu yana son Himlu, Himlu gidan tafiye-tafiyen shi ne. Sumbula yana kuma son Sumbula, Sumbula kuma gidan kuɗinsa ne. Yana son Ƙausu, Ƙausu gidan aurensa ne. Yana son Surɗan, Surɗan kuma gidan maƙiyansa ne da mahassadansa. Sai kuma Sumbula. Sumbula yana son Sauru, Sauru gidan tafiye-tafiyensa ne. Yana son Uzdu, Uzdu gidan maƙiyansa ne da mahassadansa. Yana son Jadayu, Jadayu gidan yaransa ne. Yana son Mizanu, Mizanu gidan kuɗinsa ne. Na'am, sai kuma Mizanu. Mizanu yana son Jauza'u, Jauza'u gidan tafiye-tafiyensa ne. Yana son Sumbula, Sumbula kuma gidan mahassadansa ne da maƙiyansa. Yana son Aƙarabu, Aƙarabu gidan kuɗinsa ne. Yana son Dalu, Dalu gidan iyayensa ne. Sai kuma Aƙarabu. Aƙarabu yana son Surɗan, Surɗan gidan tafiye-tafiyensa ne. Mizanu kuma gidan mahassadansa ne da maƙiyansa. Sai kuma Ƙausu, Ƙausu gidan kuɗinsa ne. Sai Hutu gidan yaransa. Sai kuma Ƙausu. Ƙausu yana son Uzdu, Uzdu gidan tafiye-tafiyensa ne. Yana son Jadayu, Jadayu gidan kuɗinsa ne. Yana son Sauru, Sauru gidan rashin lafiyarsa ne. Yana son Mizanu, Mizanu kuma gidan cikar buri ne da tsammani. Sai kuma Jadayu. Jadayu yana son Sumbula, Sumbula gidan tafiye-tafiyensa ne. Yana son Ƙausu, Ƙausu gidan mahassadansa ne da maƙiyansa. Yana son Dalu, Dalu gidan kuɗinsa ne. Yana son Jauza'u, Jauza'u gidan rashin lafiyarsa ne. Sai kuma Dalu. Dalu yana son Mizanu, Mizanu gidan tafiye-tafiyensa ne. Yana son Jadayu, Jadayu gidan mahassadansa ne. Yana son Hutu, Hutu gidan kuɗinsa ne. Yana son Surɗan, Surɗan gidan izza da ɗaukakarsa ne, afuwan, gidan rashin lafiyarsa ne. Na'am, sai kuma Hutu. Hutu yana son Aƙarabu, Aƙarabu gidan tafiye-tafiyensa ne. Yana son Dalu, Dalu gidan mahassadansa ne da maƙiyansa. Yana son Uzdu, Uzdu gidan rashin lafiyarsa ne. Yana son Ƙausu, Ƙausu gidan izza da ɗaukakarsa ne. To waɗannan kenan insha Allah. Sai kuma wanda ake so ba sa son shi, ko kuma wanda suka yi tarayya a soyayya, ko kuma wanda suke son ka ne kai ba ka son su. Insha Allah su ne kamar haka. Akwai Himlu. Himlu waɗanda suka yi tarayya a soyayya ko kuma suke son shi baya son su, aka ce akwai Surɗan. Surɗan gidan iyaye ne. Kuma akwai Uzdu, Uzdu gidan yara. Akwai Sauru, Sauru gidan kuɗi. Kaga kenan duka wannan suna son shi yana son su, ma'ana sun yi masanyan soyayya. Tunda kowa yana son iyayen shi, yana son yaransa, kuma yana son kuɗi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai Sauru. Sauru akwai Jauza'u gidan kuɗinsa, akwai Sumbula gidan yaransa, akwai Ƙausu. To Ƙausu kaga ita take son shi kenan tunda gidan mutuwarsa ce. Allah ka rufa asiri. Sai Jauza'u. Jauza'u da Surɗan da Sauru. Sauru gidan mahassadan Jauza'a ne da maƙiya. Sai kuma gidan kuɗinsa shine Surɗan, sai gidan yaransa shine Mizanu, sai kuma a gidan mutuwarsa wato Jadayu. Sai kuma Surɗan. Surɗan yana Himlu yana son sa, gidan buri da izza, kuma shi ma yana son shi. Sai Jauza'u gidan mahassada da maƙiya, sai Usdu gidan kuɗinsa, sai Aƙarabu gidan yaransa, sai Dalu shi ma gidan mutuwarsa ne. Sai kuma Usdu. Usdu yana son Jauza'a, gidan buri ne da tsammani, kuma yana son Sumbula. Sumbula gidan kuɗinsa ne, yana son Ƙausu gidan yaransa, yana son Hutu gidan mutuwarsa, ko in ce baya son ta, gidan mutuwarsa ce. To sai kuma Sumbula. Sumbula da Himlu. To Himlu dai gidan mutuwar Sumbula ne, sai kuma Sauru gidan tafiye-tafiyen Sumbula ne, sai Usdu a gidan mahassada da maƙiya ne, sai Mizanu gidan kuɗi ne ga Sumbula kenan, sai Jadayu gidan yara na Sumbula. Sai Mizanu, to Sumbula a gidan mahassada da maƙiyan Mizanu ne. Sai Aƙarabu gidan kuɗin Mizanu ne, sai Ƙausu gidan ‘'yan uwan Mizanu ne, sai Dalu gidan yaran Mizanu ne. Sai kuma Aƙarabu. Sauru gidan rashin lafiyarsa ne, Surɗan gidan mutuwarsa ne, Mizan gidan mahassada da maƙiyansa ne, Hutu gidan yaransa ne. Kaga kenan waɗannan mafi yawa bai cika maida musu da soyayya ba saboda hatsari ne a gare sa, amma Hutu gidan yaransa ne. Sai kuma Ƙausu gidan Ƙausu da Himlu. Himlu yaran Ƙausu ne, gidan yaran Ƙausu ne ma'ana, sai Usdu gidan tafiye-tafiyen Ƙausu ne, sai Aƙarabu gidan mahassada da maƙiyan Ƙausu ne, sai kuma Jadayu. Sai Jadayu gidan kuɗin Ƙausu ne, sai Hutu gidan iyayen Ƙausu ne. Sai kuma Jadayu da Surɗan. Surɗan gidan auren Jadayu ne, sai Sumbula gidan tafiye-tafiye ne na Jadayu, sai kuma Ƙausu gidan maƙiya ne na Ƙausu, sai na Jadayu, sai kuma Dalhu gidan kuɗi ne na Jadayu, sai Hutu shi kuma gidan ‘'yan uwa ne na Jadayu. To sai kuma abin da ya shafi Dalhu da Mizanu. To Mizanu gidan tafiye-tafiyen Dalhu ne, Jadayu gidan mahassadan Dalhu ne, Hutu gidan kuɗin Dalhu ne. Allah Ubangiji ya sa ana ganewa. Sai kuma abin nan Hutu. Shi Aƙarabu gidan tafiye-tafiyen Hutu ne, Dalu gidan mahassada da maƙiyan Hutu ne, sai Himlu gidan kuɗin Hutu ne. To Allah Ubangiji ya sa ana fahimta, kuma ba wai ana nufin kawai idan ka ga wannan ya faɗa ma ya zama maƙiyinka ko kana ta'ammali da shi zai zama gidan mutuwarka ba. To amma mafi yawa, mafi akasari hakan ne ya fi faruwa. In ka haɗu da wani wanda ya kasance ɗaya daga cikin haka na alkhairinka ko na sharrinka, to wannan ƙaddarar tana shafar ka. To insha Allahu Rabbi a bidiyo na gaba za mu fitar da addu'o'i da ya kamata kowanne ya yi da kuma irin abin da mutum ya kamata ya yi ta ɓangaren ko cima ko motsa jiki da sauransu domin ƙarin samun kariya da duk daga kariya daga sharrin masu sharri da kaucewa hatsari da tsautsayi da musiba da bala'i da iftila'in da ya kasance yana nan a ƙaddararka, domin Allah yakan canja ƙaddara, sai a roƙe shi kuma sai ya canja wa mutum da yardarsa da amincewarsa. Insha Allahu Rabbi shi ma za a ɗauko ababen da ya kamata mu ringa yi domin samun kariya insha Allah, domin za ka iya zuwa a kamar misali Surɗan zai iya haɗuwa da Dalhu kuma suna mu'amala duk da gidan mutuwarsa ne, kuma su ƙaunaci juna, ba sa son abin nan. To amma fa ku sani wannan kaidin yana nan tattare, sai dai in Allah Ubangiji da ƙarfin addu'a kana roƙon sai ya kare ya kauda muku da abin nan saboda son da kuke wa juna, ma'ana sai abin yayi daidai. To duka dai haka ake fata, addu'a tana canja ƙaddara, Allah ka canja mana da mafificin alkhairi. To da haka nake muku fatan alkhairi, Da Allah kar a manta da subscribing da liking da sharing. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.